Ko muna sake shi tun ranar Asabar, saboda da waɗanda da dama ba su san da muke saki ba, to ranar Asabar muke saki. Eh, mun gode, mun gode, mun gode.
Kar ku manta da cewa ni ne daraktan ɗin fina-finan nan, wato ainihin ga wannan maɗan gwamna, wato ainihin da ta mai gari za a saki insha Allahu, shi ma za ku rinƙa samun su duk sati. Mun gode, mun gode masoyanmu.
So ya kika gani, ya an burge ki, na kore ki ko? Nan shine shagon Mustapha Kamshi. Duk zalama kike ka duba sai kin samu abin da ya miki. Ko wani nau'in turare dan ki kware na ma akwai hadda irin wannan abubuwa. Na burge ki ko ban burge ki ba? So kamar yadda kuke gani, nan shine shagon Mustapha Kamshi, wanda dukkanin wasu nau'ikan turarurruka na shafawa, na tsinke, na fisa, kowanne cikin taimakon Allah muna samar da su, da kuma nau'ikan abubuwan Islamic chemist. Ko ba haka bane ba? Kin ga ke ce mai basa. To komai muna da shi a nan gwaran. Haka duk wani kamfani da kuka san suna producing ɗan turarruka, muna kawo brand ɗinsu. Wanda suke makwabtaka da mu kamar Nijar, Chadi, Ghana da sauran wurare, duka muna iya tura odan mu. Adres ɗin mu kuma, mutanen da mazauna Kano, ko kuma in ka shigo Kano kana zuwa kasuwar Kurmi, duk girman Kurmi an san Ama Plaza. A Ama Plaza akwai number 30, to anan shagon mu yake. Kamar yacce ka gani, ko me ka gani akwai, amma babu wani abu in ka kira za a yi maka oda.
A Mustapha Kamshi.
Nan an ƙi kawo kuɗin nan, wanda in sare ma wannan wuya, wannan in cire mai kuɗi.
A kan wani abu ni fa akan kes ɗin nan mun yi magana kuɗin nan, naga suna mana wani gani gani. To ba za mu jure wannan rayin mu ba. Ko mu kai yanzu ba za a kawo kuɗin nan ba sai ma an yi canjin kuɗi, saboda maganar nan ba a ba mu kuɗi da
Oga, ka bar ni kurin in fulle ma wannan wuya
A kakka fulle mai wuya, ku dan jira, mu jira ƙwarin cikin gari su shigo mu ji ko me ke wakana. Ka gane ai?
Oga.
To ai iyakacin yadda ba shi aika mu iyayen su.
Eh, duk wannan wai ya ina magana kuna magana ne ko?
Dole oga, ya haƙuri, ya haƙuri.
To na gaya muku cewa ku bari mu ga ko me ke wakana. Kun san ɗan tsakanin nan kwana biyu kuɗi sun yi mana ƙasa ko yake mu. To yanzu ya za a yi da yaran nan ne? Ka san wani yau komai ya kulle, ba ba su abinci ba.
Ba ga jinjiri can ko shi an samu masu.
In koma yan wahala su sun da ba su. Goro, ka je ka tsinko masu ka jinjirin can ci, ko ba su ba su ci shi kawai, tunda mu ma da hidimar da ya riƙe ya ne.
Kuma nan kan mu.
Kallon shi kawai zan yi.
Kwan za ku ci dan uwar kai.
Ya shawara.
Dan za ka ce ba ko.
Eh, ba ɗayan.
Kai.
Da mu ma dai shi muke ci ya wuya.
Ana gaya muku an sa ku ci ne in iyayen kuna son ku. Ani da tuni mun sake ku a waje.
Jinin kuma ya mu sha a zauna lafiya.
Ku ji dan uwar ku. Ko yanzu kashe yaro sai dai ku shi in bata gama haihuwa ba ta sutalo wani. Ana
Sallah ku kuma mutane shiru wawaye.
Eh ne ma ka shaidi akan ina magana kana magana ko. Na yi ma ka shaidi ba ka ji ko. Na rantse da Allah zan kashe ka in kashe banza. Qur'ani sai dai uwarka in bata gama yawa ta sutalo wani. Na gaya ma ko. Lokaci yayi Qur'ani. Ban san gadanci a nan waje ya ina ji da kai kai. Kiyaye na gaya ma.
Dole oga, ba da ƙara
.
Aka yi ne? Eh, ina nan gidan kajin nan ne, yanzu ya ake ciki ne? Ka san abubuwan nan dai sai dai da ai, ko ba haka ba? Eh, ga abincin kaji ya fara yi. Eh, to kuma ana buƙatar abinci mai kyau. Ka san su dabbobi sai a hankali. Insha Allah. Sha biyar ma aka kawo yayi. Ka san ba a so ana ɓata lokaci akan wasu abubuwa. Yanzu a jira ka zuwa anjima ne ko zuwa yaushe za
Oga, na zo wani muɗu ta nan yankin ne, wai ya aka yi ne?
Ya kuke mana irin wannan shigo wannan style? Kuna mana irin wannan shigo, za a samu matsala. Ba yi mai tunanin kulawa ba ne ko ya ake ciki?
'Yan sanda.
Wa ya ga masu daban nan? Wani shege ya ga masu daban nan?
To oga, mu canza guri, mu canza taku kurin, bari ku ne. Bari 'yan uwa muna yin ku kai. Da kyar muka sha gori Allah wallahi Allah ya.
Ya daban cikin garin tana tafiya koko?
San dai komai normal ko. Ai mu nan mun yi ƙarfin su.
Mu nan ba mu da matsala.
Mu nan ba mu da matsala, mun yi
duka za mu haɗa su mu baɗaɗɗike su.
Da su da wa'annan duk za mu tara su a nan gurin su zaman to su ma wa'annan in zan dawo ko.
Yanzu ya magana kuɗin fansan wa'annan?
Wayannan mun yi magana.
Mun yi magana kawai abin nan sun ce
Kawo za mai in bai kawo kuɗin nan ba, Ƙur'ani za mu sare mai.
Na waɗi ba in bai kawo ba da
Wannan kunne zan sare mai wannan jamban.
Saurara, ku saurara, ku saurara ga baki ɗayan ku.
Yawwa.
Ban san kuna cika min hayaniya a nan waje.
Sorry oga.
Kun san na gaya muku ba san hayaniya nake ba ko?
Sai oga.
Na rantse da Allah in kuna cika min hayaniya gun nan ku.
Sorry oga.
To da su nake magana, duk ku yi min shiru.
Sorry oga.
Kai, ya magana kuɗin fansan wa'annan?
Ai sun yi waya da shi.
Da dai kira.
Ban yaron ne? Ashe yana son shi dan uwarsa.
Ai ni ma oga na sha bai san sa da yi.
Halo?
Na mun yanka sa.
Kai, ya za ka min sallama a nan wajejen ne kai? Eh, maganar kuɗin fansan 'ya'yanka idan kana son 'ya'yanka. Eh.
Insha Allah za a haɗu kuɗin, za a kawo su. Ok, to shi kenan, ina kuke so a kai muku kuɗin? Ok.
To ka je wannan dajin na kwarin ba samu, nan muke so ka tanke kuɗin nan, ka je ka aje mana su bayan babban dutse. Kuma idan ka gaya ma jami'ai suka biyo bayan mu, idan ba sai na yi ma bahun gawayi da 'ya'yanka na turo ma ba, Allah ya tsine mu.
Insha Allah ma'aikata ba su yi ba. Ok, to shi kenan, ina
Na gaya ma. Yawwa. To shi kenan. Shi kenan. Kenan.
Sai oga. Allah ya oga.
Haba masoyiyata, me yasa kike min ruwan fuskar da ta riga ta zama mallaki na?
Kin ji amarya.
Me yake kallo ne?
Kyakkyawar fuskar ka nake kallo.
Babu abin da zaki ce min Aisha. Kin riga da kin cuce ni.
Allah ya Mubaraka ya haƙuri. Ba a san raina hakan ya faru ba.
Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru ba tun kafin auren ku?
Daina kuka da Allah daure. Mene yasa
Aisha, ni ɗan uwanki da mahaifina da mahaifinki wasu ɗaya uwansu.
Haƙuri ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so da ce kin saba. Ki haƙuri, kin ji amarya.
Tawa zuciyar ta riga ta cutu.
Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shu'umaji. Kajiyar iska sai ka ce gidan malamai.
Babanta ma mutuwa ya huta.
Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki.
Yanzu Musi za ka iya kashe ni da hannayen nan naka?
Ni da nake a matsayin barista a kama ni da hannu dumu-dumu.
To bari sai da harkar ta ku duba shi zai rubuce.
Shirin Amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis 5 ga watan Januwari a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play.
Tuba yakan tsamo mutum daga wuta zuwa aljanna.
Ni na riga na sallama.
Bisa alamu ƙoƙari yake ya ɓuya. So dole ne mu sashi under tracking duk inda yake mu neme shi.
Amma tun a ofis ɗina na ce muku ɗaya mai account ɗin yana raye.
Wannan ce ta samu kaso mu keɓe da ke domin mu fahimci juna.
Ina so ku yi amfani da ƙwarewar ku. Ko ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba.
Ni ma kun shigo ku kama ni. To gani, ku kama ni.
Me ƴata ta yi kuke son tafiya da ita?
Muna bincike ne.
Ba za ka fitar da ita zuwa ko'ina ba.
Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare.
Ya za a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka kuma a ce wai an wayi gari ba a ganta ba san mai ta shiga ba.
Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba?
Ya kamata a je kafafen yaɗa labarai don a yaɗa irin wannan abun ma akan dace a kansa.
Wallahi inda Hindu ke mana kuskure, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na
Babu wani kuskure, magana kuma yanzu aka fara yin.
Na shiga uku. Jama'a ku taimaka min don Allah.
Lafiya lau. Lafiya ƙalau. Wallahi, ke makaranta wallahi ke nake gaya miki. Ke? Mu mata ta tana gaishe ki.
To wai tambayar da zan miki a bayanin birthday ɗin nan.
Ke kina yin magana? Ai birthday ɗin nan nake gaya miki, daddy na ya tafi ƙasar waje. Amma dai ya ce zuwa wani lokaci zai dawo. Idan ya dawo shine nan za a yi shi. Kin ga sai ya fi armashi idan yana gurin, kin gane?
To Allah ya dawo da shi lafiya. Ban gaya miki ba. Wallahi ma da ina cikin visa domin wai yana tunanin wai ko zai tura ƙasar waje domin ya ci gaba da karatu. Kun san fa na sa wasa, wallahi komai ya tsaya mun.
Ni ma haka daddy ya ce, na ce mishi a'a kawai ya bar ni a Najeriya, kin san idan ba a nan ba ni kwata-kwata ban jin daɗin ƙasashen.
Sai dai bari, ai wallahi can yayi ba takura, amma fa nan fa kowa ya samu kuɗi. Wallahi ƙasar nan yayi.
Dan Allah fa, to kin san yadda za a yi ki bari idan dad na ya dawo. Kawai sai mishi magana ce ina son mu tafi tare da ke, kin gane?
Dan Allah. Ƙawata ke.
Wallahi.
Fati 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 Fati.
Assalamu alaikum. Tina.
Yes, Dad, da ƙasar waje.
A lafiya lau. Lafiya lau, ƙasar waje lafiya lau.
To, ina nan ma da ya kan makarantar naku. Wato kuma yana tafiya normal ne ke?
School normal, Dad.
Na gama ma aikin da zan yi, ina tunanin Monday zan dawo. To, eh, gaskiya abin ya yi kyau sosai, ya yi kyau. Wato ke ce dai overall a ajin ku ke. Gaskiya hakan, gaskiya na ji daɗin hakan sosai da sosai. Shi ke, ina tunanin ran Monday zan dawo, ko mace ne idan na dawo. Ye, kada ki ce min Dogaro ga Allah Investment shi ne aka opening? An yi opening ɗin shi. Ka gaskiya abin ya yi kyau sosai. Gaskiya ina ga duk faɗin Arewa samun ba babban plaza kamar wannan. To a in na dawo ma nan zan fara sauka kafin in je ko ina. To shi kenan, ko me kenan zan yi waya da in yi waya da ke, idan da zan dawo zan sa a zo a taho da ke gaba ɗaya, sai mu je mu fara zuwa can plaza ma gaba ɗaya. Ka an ke kin sani. Sai dai na dawo shi a na kin san ina ji da ke sosai. Eh, to dama na ce miki ne miki alƙawarin zan baki security wanda zai riƙa kula min da ke. To na same shi, gaskiya na yaba da hankalin shi sosai sosai, zai riƙa kula min da ke yadda ya kamata. Eh, to dama security ne na ce miki, to na same shi insha Allah, ko me kenan zan turo miki shi. Yau ma sai ku fara haɗuwa da shi. A sai kin yi haƙuri da shi saboda ɗan daba ne, kin sani, to kin san mu dole ya da tsaro. To shi kenan, ko me kenan dai yanzu za mu yi waya sai an jima dai, zan je in ciccike wasu fam. To ina so in tura musu, to in tura musu ta account ɗinsu, in cike sai in ba su kawai, sai a kawo mun ticket ɗina na koma na dawowa ƙasa ta Najeriya. To shi kenan, hakan kawai za a yi. To shi kenan, ko me kenan dai za mu yi waya, za mu yi waya. Yawwa, to da Allah ƙara dagewa. To shi kenan, na gode, na gode, sai an jima. Sai mun sake waya.
Baby. Bye.
Gaskiya ki duba ki ga fa wani irin kulawa da yake ba ki.
Ke baki ma sani ba. Ya ce zai nemo min security haka wanda zai ya canza min direba ban ma ina ga yayi.
Dan Allah ya
Da gaske ke. Ke dai kawai.
Allah ya bashi gode ma Allah.
Ai sai godiya. Kullum addu'a nake ta mishi, kin gani na.
Sai dai Allah ya ƙaro buɗi.
To amin. Yanzu zan wuce tunda dai kin ga dad ɗina zai dawo ranar Monday.
Tun yanzu kuma?
Wallahi ke.
Yaushe rabon da mu haɗu, amma tun yanzu ki ce za ki tafi.
Momi ta ce kada in zauna, ke ma ɗin dan dai kawai ta ce kin rabu da zuwa.
Ba za ta yi faɗa ba, ta san nan ko?
Ki dai bari idan daddy na ya dawo sai ki zo gidanmu mu sha hira.
Amma ni idan na zo sai in zauna in zaman zamana, kuma kin san ni da na zo na ce wa mama ina gidan ku, kin ga ba ta mini faɗa amma.
Ni dai na ji duk da ma ba mu gaisa da ita ba. Kawai na gaba za mu gaisa kawai, shi kenan.
Sai an jima.
Okay.
Na Alhaji, barka da zuwa.
Yawwa. Bikin ya matso ne na Alhaji?
Wallahi a'a, ba bikin nan za a yi ba, an dai zo sayayya kayan birthday ne haka ne wallahi.
Ai lafiya lau, ya kamata a
So kuna da manyan manyan lemukan nan sababbi dai ko?
Eh, akwai wannan kake so.
Okay, ka bani shatel haka. Ba ko da katin biyu ne.
Da komai shi ne.
Ko da katin biyu ne. Kana da power horse?
Ɗauko mini power bank. Guda ɗaya za ka ɗauko shi, sai ka haɗa min da wannan diya rabi. To ina ga it's okay, it's okay, ya isa. Sai akwai Nutri Milk ɗin nan ka? Akwai. To ɗauko mini shi ko da guda ɗaya ne shi.
Sai bottle water. Bottle water.
Akwai bottle water ne? Akwai. Ɗauko min shi. Ɗauko min. Kana da dudu ne? Ɗauko min shi. So haka ya isa. To shi kenan. Zan isa transfer ne?
Ina ansa transfer.
Kana canjin dala?
Za ni ga canjin dala.
Ba dai kawai tafi zan zo kai.
Lissafa mu. Wancan kai.
Duka an haɗa kuɗin ₦100,000.
To kira, kira, kira. Kana mu'amala da yara ne haka masu ɗan sawa a mota ko?
Ba matsala, ba matsala.
A zuwa can, a zuwa can.
Ta zama mallaki na.
Kin ji amarya.
Me yake kallo ne?
Kyakkyawar fuskar ka nake kallo.
Babu abin da zaki ce min Aisha. Kin riga da kin cuce ni.
Dan Allah ya Mubaraka ya haƙuri. Ba a san raina hakan ya faru ba.
Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru ba tun kafin auren ku?
Ki daina kuka da Allah daure. Mene yasa
Aisha, ni ɗan uwanki da mahaifina da mahaifinki uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Haƙuri ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so dace kin saba. Ki haƙuri, kin ji amarya.
Tawa zuciyar ta riga ta cutu.
Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shu'umaji.
Katiyar iska sai ka ce gidan malamai.
Babanta ma mutuwa ya huta. Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki.
Yanzu Musi za ka iya kashe ni da hannayen nan naka?
Ni da nake a matsayin barista a kama ni da hannu dumu-dumu.
To barista da harkar ta ku duba shi zurba shi.
Shirin Amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis 5 ga watan Januwari a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play.
Tuba yakan tsamo mutum daga wuta zuwa aljanna.
Ni na riga na sallama.
Bisa alamu ƙoƙari yake ya ɓuya. So dole ne mu sa shi under tracking duk inda yake mu neme shi.
Amma tun a ofis ɗina na ce muku ɗaya mai account ɗin yana raye.
Wannan ce ta sa muka so mu keɓe da ke domin mu fahimci juna.
Ina so ku yi amfani da ƙwarewar ku ko ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba.
Ni ma kun shigo ku kama ni. To gani, ku kama ni.
Me ƴata ta yi kuke son tafiya da ita?
Muna bincike ne.
Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba.
Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare.
Ya za a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka kuma a ce wai an wayi gari ba a ganta ba san mai ta shiga ba.
Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba?
Ya kamata a je kafafen yada labarai don a yada irin wannan abun ma akan dace a kansa.
Wallahi inda Hindu ta mana kuskure, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashe
Babu wani kuskure, magana kuma yanzu aka fara yin.
Na shiga uku. Jama'a ku taimaka min don Allah.